An kamo GTR Hausa a wannan dare na Asabar 28 ga watan Maris na shekarar 2026 a cikin rahoton yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma a daren ma dai ga abin da muka kalato muku. Makaman linzamin Iran sun faɗa tsakiyar Isra'ila. Wasu makamai masu linzamin Iran sun faɗa yankin Beit Shemesh da ke tsakiyar Isra'ila. Hare-haren sun haifar da wani wawagegen rami a wurin da lamarin ya faru, inda suka lalata gine-gine da motoci da kuma kayan jami'an agajin gaggawa da ke wurin. 'Yan sandan Isra'ila sun ce faɗuwar makaman a kusa da tsaunin Judean da ke kusa da birnin Kudus ya raunata mutane 12. Jami'ai da dama na sa kai na ci gaba da aiki a wurin. Jaridar Times ta Isra'ila ta bayar da rahoton cewa rundunar sojin saman ƙasar za ta binciki gazawar na'urar kakkaɓo makaman ƙasar wajen kakkaɓo waɗannan makamai. A wani labarin kuma, rundunar sojin Isra'ilan ta ce tana ƙoƙarin kakkaɓo wasu makaman linzami da Iran ta harba cikin ƙasar. Ita kuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami 20 da jirage marasa matuƙa 37. Ma'aikatar tsaron ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ta ce tun bayan fara yaƙin Iran ta kakkaɓo makaman linzami fiye da 40 da jirage marasa matuƙa fiye da 800,000 da Iran ta harba mata. A cewar ma'aikatar tsaron ƙasar, hare-haren sun haddasa mutuwar mutane 11, ciki har da jami'an sojin ƙasar biyu da wani farar hula ɗan Maroko da ke yi wa sojojin ƙasar aikin kwantiragi. Iran na kai hare-hare kan maƙwabtan ƙasashe a matsayin martanin hare-haren da Amurka ke kai musu. Shi kuwa shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ce Rasha ce ke baiwa Iran bayanan sirri kan sansanonin sojin Amurka. Vladimir Zelensky ya zargi Rasha taimakawa Iran da bayanan sirri kan hare-haren da take kaiwa sansanonin sojin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya da ma harin da ta kai sansanin haɗin gwiwar Amurka da Birtaniya da ke Diego Garcia. Yayin da yake zantawa da manema labarai, Mr. Zelensky ya karanta wani abu daga wayarsa wanda ya yi kirarin cewa rahoton bayanan sirri ne da ke cewa tauraron ɗan adam na Rasha na leƙen asiri kan sansanonin sojin Amurka a Gabas ta Tsakiya da na Diego Garcia. Zelensky ya ce waɗannan bayanan sirri ne ake baiwa Iran wanda ke taimaka mata wajen har-haren da take kaiwa. Wani labarin kuma, Ukraine ta ƙulla ƙawancen tsaro da Qatar domin musayar fasahar jirage marasa matuƙa. Ita kuwa ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da sabbin har-hare kan Iran. Isra'ila ta ƙaddamar da har-haren ne kan Iran yayin da yaƙi ke shiga wata na biyu. Harin da Isra'ila ta kai birnin Zanjan ke arewa maso yammacin ƙasar ya kashe aƙalla mutum biyar da ake tunanin 'yan gida ɗaya ne. Duk da jinkirta hare-haren kan cibiyoyin fararen hula na Iran da Donald Trump ya yi, Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare kan cibiyoyin kamfanoni da masana'antar ƙarafa da ke lardin Isfahan. Da dai Iran ta sha alwashin ɗaukar fansa kan hare-haren, rundunar juyin juya halin ƙasar ta nuna shakku game da ƙoƙarin Pakistan na kawo ƙarshen yaƙin. Ita kuwa ƙasar Pakistan ta ce za ta tattauna da Saudiyya da kuma Turkiyya da Masar don kawo ƙarshen yaƙin Iran. Ministan harkokin wajen Pakistan, Ishaq Dar, ya ce ƙasarsa za ta karɓi baƙuncin tattaunawar ministocin harkokin wajen ƙasashen Saudiyya, Turkiyya da kuma Masar a Islamabad daga gobe Lahadi zuwa Litinin. Cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Dar ya ce ministocin za su yi tattaunawa mai zurfi kan yunƙurin kawo ƙarshen rikicin yankin Gabas ta Tsakiya. Tun dai ma'aikatar harkokin wajen Masar ta sanar da cewa ministan harkokin wajen ƙasar ya tafi Pakistan domin halartar tattaunawar. Pakistan na yunƙurin zama mai shiga tsakani don kawo ƙarshen yaƙin Iran. A gefe guda, ƙasar ta yi tayin karɓar baƙuncin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran don kawo ƙarshen yaƙin, ko da yake babu tabbaci ko za a yi wannan zama. A cikin makon nan ne shugaba Trump ya wallafa wani saƙo a shafinsa na sada zumunta da a ciki Firaministan Pakistan ke cewa ƙasar a shirye take don shiga tsakani. A nan kuma an kai harin jirgi maras matuƙi babban filin jirgin saman Kuwait. Kakakin ma'aikatar harkokin sufurin jiragen sama na Kuwait ya ce an kai har-haren jirage marasa matuƙa kan babban filin jirgin saman ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Kuna ya rawaito. Hukumomi na Kuwait sun ce hare-haren sun lalata ɗakin da ake kula da zirga-zirgar jirage a filin jirgin, amma dai babu labarin rasa rai. A wannan ne karan farko da ake kai irin waɗannan har-hare ba, domin kuwa ko a ranar Laraba ma wani harin.
Jirgi maras matuƙi na Iran ya faɗa kan rumbun ajiyar mai na filin jirgin ƙasar. Mu karkare labaran namu na wannan dare da yadda 'yan tawayen Huti suka ƙaddamar da hari kan Isra'ila. 'Yan tawayen Huti da ke samun goyon bayan Iran sun tabbatar da kai hari kan Isra'ila a karon farko tun bayan fara yaƙin Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Ƙungiyar ta ce ta harba makamai masu linzami kan wuraren sojin Isra'ila masu muhimmanci a matsayin martanin kaiwa Iran da Lebanon da Iraki da kuma yankunan Falastinawa har-hare. Huti ta ce za ta ci gaba da kai har-haren ta kowane ɓangare. Sanarwar ƙungiyar daina zuwa ne bayan da sojojin Isra'ila suka sanar da kakkaɓo makamai masu linzami daga Yemen. To, abin da muka kalato muku kenan a wannan dare dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Daren da ya kasance 28 ga watan Maris na shekarar 2026. Da fatan za ku biyo mu a safiyar gobe Lahadi domin ganin sabbin labaran da suka faru daga wannan dare zuwa wayewar garin goban. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.